Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke shirin faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani al'amura suna kasancewa a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a kodayaushe fatan mutanen shine a kodayaushe a samu ci gaba. Haka zalika batun yadda mutane da yawa suke so a fara amfani da sababbin kuɗin AES, mutane da yawa babban burinsu shine a bayyana ranar da za a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe. Ba don komai ba illa mutane su shirya, haka zalika kuma mutane su ƙara ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin taimakawa kawunansu. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya. Alheri ya kai muku labaran ƙasashen mu na AES da ma kuma Umar Umbalo, komediyan king Guinea Bissau, wanda ya yi makanshi juyin mulki kuma ya kamar ya gudu ne ya je Senegal, da Usman Sonko ya bata mashi rai, yanzu ya bar Senegal ya tafi wata ƙasa daban. Amma Mali, cikin ƙoƙari da suke yi na ƙara bunƙasa arziki, sun kawo sababbin kayayyaki na aiki a cikin Mali. Baba Tchiani da kula da sojawa. Babu a cikin ƙasa kamar a kula da sojawa, tunda in an kula da sojawa shine gyaran ƙasa. Ko dai kar ku manta yan uwa, faɗan da ake nema a kawo mana na Orano nan, gidajen jaridun Turawa sun tashi suna ta ƙulla ma Nijar sharri, suna cewa tana sai da uranium a ɓoye ba bisa ƙa'ida ba. Yau na ga wata gidan jarida har ta hito ta ce wai Nijar tana ma neman ta saida ma ƙasar Iran uranium. Na karanta wannan abun a wata gidan jarida yau. Yan uwa, shine lokacin muke ƙara maimaitawa, mu tashi mu kare ƙasar mu Nijar, mu riƙa yaɗa labari na cewa ƙarya ne ake ƙulla mana dan duniya duka ta san me yake faruwa. Baba Tchiani da kula da sojawa. Banda da muka gani a zagaye da ya a cikin ƙasar Nijar, dole Baba Tchiani sai ya tafi duka wuraren sojawa, ya gaida su, ya jinjina musu, ya ba su nasiha, kuma ya musu alƙawarin za a kula da su, a ɗauki ƙarin sojawa, a sai kayayyakin yaƙi. Sai muka gani Baba Tchiani kuma shekaran jiya nan a Niamey Ya ziyarci mata sojawa da matan kuma sojawa, musamman ma wanda suke cikin daji. A ƙasa gaba ɗayanta mun gani ƙasashe daban-daban, ba ƙasan da ta ci gaba ta yi kwanciya hankali kuma sojawanta suka yi aiki don ƙasa illa ƙasan nan ta kula da sojawanta, ta kula da iyalan sojawanta. Alhamdulillah, yanzu shine program kin gashi nan Baba Tchiani da hukumar CNSP suka kama, ana kula da sojawa. Mun gani gidaje da ake gina ma sojawa don a riƙa sassa su a ba su wurin zama mai kyau. Mun gani kula da ake, musamman ma kuɗin da muke zubawa na Fonds de Solidarité, kuɗaɗe ne wanda suna tallafawa sosai na kama ma sojawa ko kuma kula da iyalansu ko kuma siya musu kayayyakin yaƙi, tallafa musu kenan na hanyar tsaro. Yanzu sai muka ga Baba Tchiani da kanshi da Firayim Minista ma har shi ya tai wannan taron, da ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody da sauran manyan sojawa namu na Nijar sun tahi a wani wuri da ake kiran shi camp, kamar kamfani ce da ake kiranta Bagaji. A nan aka tattara sojawa mata kuma da matan sojawa, har ma wasu da iyalansu, don Baba Tchiani ya jinjina musu. Su ma suka ji daɗi sosai a wannan abun. Haka shine zai ƙara musu ƙarfin gwiwa don su kama ma mazansu da suke cikin daji suna tsaro ko kuma a cikin ƙasa ma suna tsaro. Sannan kuma su matan soji da suke ciki su ma su ji daɗin aiki. A haka kuma zai ba mazajensu wanda in sun ga cewa in sun tafi daji ko kuma in ma suna wani wuri amma ko ma tsaro ne a cikin gari dai suna kwana a nesa, sun san da cewa ƙasa bata bar musu iyalansu ba a zube, ana kula da su. Haka shine yake ƙara ma sojawa gwiwa, ya ƙara ma famin su gwiwa. Abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi idan kullum mun gani na cewa hukumar mu tana kula da sojawa. Salaire ya kamata a yi musu mai kyau, kula ya kamata a yi musu mai kyau, wuraren likita, wuraren shaƙatawa, gidaje a riƙa ba su in ba su saya ba, in ba a ba su cikin salaire su ba ana rage musu, in haya ne suke ɗauka a riƙa rage musu haya, kuma gidaje masu kyau. Duka ƙasashe mun gani da idonmu haka ne ake ma sojawa porter gaba ɗaya, don su ne kariyan ƙasa, don su riƙe amanan ƙasa, don kuma mu 'yan ƙasa mu ci gaba da rayuwar mu cikin kwanciyar hankali da mu. Kenan jinjina gaskiya da wannan initiative da wannan kula da Baba Tchiani da hukumar CNS suke yin shi a bisa kan sojawanmu. Daga yankin Tilaberi, zama da muka sani ana yi na gouverneur da yake zama da sojawa da manyan ma'aikata don a diba tsaro, abu da suke kiran shi Conseil Regional de Sécurité. A Tilaberi wannan karan sai aka yi shi kuma aka ƙara mashi girma, aka kirawo masu gari da sarakai da mutane wanda ake jin su ko kuma wasu jagororin ƙabilu daban-daban don a tamtamna gaba ɗaya, ba matsalan tsaro kaɗai ba, matsalan bunƙasa arziki, matsalan ruwa, matsalan zirganiyan mutane, har matsalan duka a tantamna bisa wasu rashin jituwa da ke faruwa tsakanin wa'innan ƙauyuka ko kuma region ƙanana daban-daban. Musamman ma an yi maganan mutane daga Tera, Walam, Abala da Filinge a yankin Tilaberi. Wannan mutanen su ne musamman ma suka aiko sarakansu ko kuma mayarkinsu ko kuma prefekinsu, aka zamna dalla-dalla kamar yadda kuke gani, aka bayyana dukkan matsaloli da ya kamata a gyara a jagorancin shi kan shi gubernar Tilaberi. Haka shine gyaran ƙasa, a zamna duka a sa duka matsaltsalu a bisa tabul, a buɗe su kuma a jitu ba tare da wani riƙe abu a zuciya ba, da a kama a gyara ƙasa. Da fatan kuma wannan zaman zai kawo solution ga abubuwa da yawa na matsaltsalu na tsaro ko kuma na bunƙasa arziki ko kuma kula da 'yan ƙasa a yankin Tilaberi, da ma kuma mu ƙara gani a duka yankuna daban-daban na jihohi da ake yin wannan zama na ƙabilu. Haka su matawa a wani wuri da ake kiran shi Azai, wani gari da ake kiran shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka mutane sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani a yanzu haka an ƙara kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe da kuma wannan ƙungiya ta AES. Wanda babu shakka duk wanda yake bibiyar labarai a halin yanzu ya san cewa irin abubuwan da suke faruwa a ƙungiyar AES abubuwa ne waɗanda mutane da yawa ya kamata a ce.
Sun gode wa waɗannan shugabanni, shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso, wanda a kodayaushe su ne suke fafutuka wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a halin yanzu. Haka zalika kuma mutane da yawa suna bayyana yadda suke gani a yanzu haka ci gaban zai kasance, wanda kowa yake ganin cewa waɗannan ƙasashe ba za su taɓa rabuwa ba. Haka zalika kuma waɗannan ƙasashe a yanzu haka suna kawo ci gaba ne. Ba don komai ba, ganin yadda mutane da yawa suka saka musu ido a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu tun bayan lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suke bayyana cewa ba za a ƙara samun ci gaba a ƙasar Nijar ba, a koda yaushe ma sai dai a samu koma baya. Sai kuma gashi a halin yanzu mutane da yawa suna ta mamaki ganin yadda ake samun ci gaba ta ko'ina, domin a yanzu haka ci gaban da ake samu, za mu iya cewa babu wani ci gaba da ake samu a wata ƙasa wacce za ta nuna wa waɗannan ƙasashe ci gaba, domin kuwa sun yarda da junansu, haka zalika kuma sun saka wa kansu amana, domin kuwa kowanne ya yarda da kowa. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ganin cewa suke cin ribar wannan mulki da suke yi a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika wacce shawara za ka iya ba wa waɗannan shugabannin ƙasashen na AES, shugaban ƙasar Mali ko kuma shugaban ƙasar Burkina Faso? Domin a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa wannan mulki da suke mulki ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa sun gode musu a cikin ƙasashen nasu. Haka zalika mutane da yawa sun yaba musu dangane da yadda suke gani fafutuka a koda yaushe wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a ƙasashen nasu gaba ɗaya. To a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.